Matar Hariji, kashi na ƙarshe. A ƙarƙashin wata bishiya suka zauna, inda Yazid ya kalle ta yana wasa da 'yan yatsunta. "Hanna, za a bani na rana please?" Kallonsa ta yi tana haki na gajiya, sai kuma ta yi kamar bata gane me yake nufi ba. "Me kenan?" Hannunsa ya kai sama, Hajiya babban sai na mata alama da ido. Saurin ƙasa ta da kanta, dan bata kawo zai mata haka kai tsaye ba. Miƙiya tana furta "Mojito", da mamaki yake kallonta, amma sai saurin furta "Wow, I love you." Ni kam na ce wai Yazid bai gajiya? Ko da yake kaɗan ne ga halin maza irin su Yazid. Haka sam bai ɗaga mata ƙafa ba. Kun san matan da suke da ciki daɗi suke ƙarawa. Ya yi ihu, ya yi sambatu a haka har sai da yammaci ya rabu da ita. Aiko a daren ranar labour ta fara 7 months, wata 7 yaro ya yi waje saboda jarabar ubansa. Shi da kanshi ya amshi haihuwarta saboda labour kai tsaye taso mata unexpected, an jawo sa da ƙarfi. Farin ciki, murna, ɗoki ba a magana. A daren ya fara kiran Mommy ya sanar mata, inda a nan take furta "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka, masha Allah, tana lafiya ko?" "Eh Mommy, ta samu bacci, babyn ma gashi kin ganshi yana kama da ni sosai Mommy, he's so cute. Wow, na ƙosa na ganshi. Please a gobe ku dawo gida, ka san ba a wasa da wankan fari. Gidana za ta da a yi komi har a yi 40." Ɗauke wuta ya dan sam bai ji daɗin wannan maganar nata ba. 40 zai iya kuwa kwanakin nan ba tare da Hanna ba kuwa? Suna gama magana da kanta a cikin daren ta fara sanar da mutanenta, ciki kam har da Umma. Ta kira su ta faɗa musu domin bayan tafiyarsu. Gida ne Yazid ya sa aka siya wa Umma, ya fitar da ita daga gidan Jarmai inda a farko suke tare da ya Hadiza, yanzu tunda ta warware ya Hadiza ta koma gidan aurenta. Sosai Umma ta yi ma Allah godiya a wannan daren, ta yi salloli na ƙarin godiya tare da addu'a sosai ga 'ya'yan nata baki ɗaya. Gidan Jarmai kuwa ya sa an maida musu kamar estate, an rushe komi, an yi wa kowa part ɗinta. A washe gari shi da kansa ya shirya ta cikin shigar masu jego, ya rungume ta da baby a ƙirjinsa, suka biyo jirgin yawo daga shi sai ita. Ƙarfe 2 sun sauka a Najeriya, inda suka nufi gidan Momi kai tsaye kamar yadda ta ce. Mamaki ne ya kama su ganin dangi cike a gida, duk suna jiran saukar su, ciki har da Granny, wato mahaifiyar Alhaji Maccido. Rungume ta Umma ta tana mata sannu, haka suka wuce ɗakin da aka tanadar mata don jego. Zama ta tana kallon Umma tare cewa "Momi, ina yini?" "Lafiya Hanna. Ya jego da jikin naki? Sannu," ta furta a tare a lokaci guda. Murmushi Hanna ta yi ba tare da ta ce komi ba. Baby boy yana falo. Wannan ya amsa, wannan ya amsa, ana tsokanan Yazid da idonsa firi-firi ba kunya. Idan ka ga girman yaron ka ce wata 9 ne aka haifo sa saboda girma. Ni kuwa na ce daman ubansa wasa ne wannan girman jiki nasa. Ɓangaren Momi kuwa tuni ta fara haɗa mata wanka, inda aka tanadar mata na musamman don gyaran jiki na masu jego. Sai abin da ya kasa fahimta, duk yanda ya so ya ga matarsa fa Momi ta ƙi tun a yanzu, ta ce ya je sai zuwa yamma. Amsar baby boy ɗin tai tana haurawa da shi sama wurin maman shi, aka lulluɓe su a can. Tun daga wannan rana duk inda Yazid zai shiga Momi tana bayansa, ba ta jirga har sai ya gaji ya fita. Har kusan kwana 6 sai Hadiza sun zo inda aka ci suna, sai bayan sati 2 za a yi taron baby shower. A haka kwanaki ke tafiya har aka yi suna. Yazid ya yi namijin ƙoƙari, yana ji yana gani baya matarsa sai ido. A ranar suna kyautar da ya raba ba a magana, har da wanda ya ba su kyautar kujera su je su yi ma Baby Muhammad addu'a don sunan da yaron ya ci kenan. Mai jego ta yi ɓulɓul abinta, abinka ga farar fata kamar jini zai ɓullo. Zaune take tana cin farfesun ganda da Momi ta sa aka yi mata duk yammaci don ɗumama cikin jego. Sallama ta ji da murya da ba za ta taɓa manta da ita ba, wannan yasa ta ɗago da sauri tana kallon mai shigowa. Cikin wata irin muryar farin ciki ta furta "Ni'ima!" Da gudu Ni'ima ta taho tana runguma Hannatu, inda Hannatu ta ce "Wayyo Ni'ima, zan ganki daman kawai," sai kuka. Hawaye suka fara gangaro ma Ni'ima tana cewa "Kai ƙawata, ki daina kukan nan. Ba gashi mun sake haɗuwa ba, ina yaro na yake?" "Oga ne ya kawo ni, shi ya zo ya ɗauke ni ya ce min kin haihu." Ta furta tana kallon inda Yazid yake tsaye, dan ita sam bata ma gan shi ba saboda farin cikin ganin ƙawar tata da ta yi. "Baby yana kama da oga," ta furta tana dariya tare da girgiza yaron tana cewa "Fine boy." Murmushi Yazid yana cewa "Kin yi farin ciki?" Ya magana yana kallon fuskar Hannatu wanda ta sake faɗaɗa murmushinta. "Na gode yallaɓai sa." Dariya duka suka sa kanne ce "Okay, ni ma ina son ki ma Momi magana a yau."
Ki dawo gidana da zama, na gaji da zaman gauranci, kin san fa na yi ƙoƙari kusan sati nawa, Hanna. Fidda idanu waje Hannatu ta kan ce, "A'a ya Yazid, sai fa an yi 40." "Alright, ni zan samu Momi a yau, na gaji." Ya furta yana juya, a dole ya yi fushi. Dariya ta bi shi da shi, suna ci gaba da hirar yaushe rabo da Ni'ima, inda anan take jin Ni'ima bikinta ya zo, za ta yi aure, wanda alhamdulillah za ta auri responsible person kuma ba shi da iyali, saurayi. Bikin ma sati 3 aka sanya, yanzu sauran kwanaki 4 a yi shi. Sosai Hannatu ta ji daɗi, a haka suka kai yamma suna tare tamkar kar su rabu kafin su exchanging phone number. Yazid da kanshi ya sa aka mayar da Ni'ima gidansu. A washe gari ne Momi ta shigo tana zama tare da cewa, "Hanna, kin ji yau zaki tattara ki koma ɗakin ki. Yazid ba shi da kunya. An jima kaɗan zan mai da ke da kaina. Ko shi ma bai sani ba, idan ya zo sai dai na ce mishi kina can." "Momi, me ya faru?" "Ba fa a gama wanka ba. Sauran ƙarake ne Hannatu. Kin iya komi yanzu. Ki daure da cin abinci." Shiru Hannatu ta yi, kunya duk ya ishe ta saboda halin Yazid, a ko'ina sai ya nuna jarabarsa a fili. A haka dai Momi ta ɗauki Muhammad suna fita, don a hannunta yake wuni sai idan zai sha nono. Kamar yadda ta ce haka aka yi, domin kuwa wuraren 5 ta mai da Hanna gidanta tare da yi mata addu'a sosai sannan ta dawo. Bayan magariba ne tana zaune tana lazumi kiran Yazid ya shigo. Ɗauka ta tana furta, "Yazid." "Na'am Momi, ya gida, ya baby boy?" Da akwai abin da kuke buƙata?" "Lafiya ƙalau, me za mu buƙata Yazid?" "Ai baby boy yana gidan babansa yau, na kai shi tun ɗazu. Ka ci musu a gidan, mara kunya," ta furta tana kashe wayar. Dariya yana sosa ƙeya tare da cewa, "Alhamdulillah, haba ai har na ji sanyi. A yau da kwasar daɗi." Da sauri ya ja motarsa don gaba ɗaya ya manta me zai yi. Burinsa kawai ya ga Hanna, daga shi sai ita. Masoya. Zaune take a bedroom ɗinta, ko ina ƙamshi ke tashi, yaro kuwa tuni ya yi bacci kasancewa gab da isha'i, kun san jarirai. Ƙirjinta ne ya ɗan buga jin motsin buɗe ƙofar gate, alamun ya iso. Tunuwa da ta yi yau za ta gurzu a hannunsa kaɗai ya ishe ta.
Murmushi ta yi tana cewa, "O ni matar Yazid kenan. Na yi missing sosai ni ma. Love of my life," ta ji yana kiranta tun daga waje, dariya ne ta kasa ɓoyuwa. A haka ya shigo ya same ta, cak ya ɗaga ta yana juyi da ita tare da furta, "I miss you, baby." Kissing ɗinta ta ko'ina, liftai a jikinsa, a haka ya sauke ta akan gado yana ci gaba da shashafa ta yana wannan aikin, gaba ɗaya ya ma rasa inda zai taɓa. Bata hana sa ba, tana ji yana tattaɓa ta tare da furta, "Wallahi na yi kewarki sosai. Na sha wuya." Ba gani ba, daman na ɗan kwanaki ne ai," ta furta tana murmushi. "Ɗan kwanaki fa kika ce? Ni ji nake kamar mun yi shekaru ba mu tare." Yana magana yana shafa ƙirjinta zuwa cibiyarta. Limshe ido ta yi tana jin sa har ya fara shafa ƙasanta. A nan ne ta yi saurin furta, "Sallar isha'i fa, ka bari mu gabatar tukuna." "No Hanna, ba zan iya haƙuri ba," ya furta yana ci gaba da shafa albarkatun jikinta. Ganin gaba ɗaya ya kiɗime ya rasa ta yaya zai fara ya sa ta fara taimaka masa. Rungume sa ta yi sosai tana kai bakinta tare da tsotson harshensa. Hannayenta tana shafa ƙirjinsa da jan suman kansa a hankali, yayin da shi kuma yana shafa bayanta zuwa mazaunanta. Kai a wannan lokacin fa sun faranta wa junansu rai, sun kuma ba wa kansu abin da suke so da buƙata na jin daɗi. Sai da aka yi first round sannan aka tashi aka je aka yi wanka aka ɗauro alola. Daga nan kuma aka juya second round. Ni ko na ce, "To ya maganan bai fa kar a tashe shi, ana can ana sha'ani." Alhamdulillah, haka rayuwa ta ci gaba tsakanin Yazid da Hannatu. Rayuwa kenan, kowa da rabansa, duk da bamu san yaya suruki aka ƙare ba. Kwaɗayi dama an ce mabuɗin wahala. Ko ana ina, Allah masanin gaibu. Bayan wani lokaci shigowa falo fuskarsa a muturke babu fara'a yana kallon yaran da ke guje-guje suna tsalle-tsalle a bisa kujeran falo. "Afif, ba za ku natsu ba? Mutum tun ɗazu na ce muku ina da exams gobe kuna ta hayaniya. Wallahi Nadiya, idan na zo nan gurin sai na baku punishment." Wani ɗan saurayi yake magana da zai kai shekara 14 yana ma yaran tsawan da su kuma ba za su haura shekara 6 ba, sai namijin Afif ba zai fi shekara 8 ba zuwa 9. Tsit suka yi suna furta, "Sorry my boo. Ya Muhammad, ba za mu sake ba." Juya cikin isa. Ka rantse yana magana ne da yaran cikin shi saboda izza. Daidai nan Hanna ta iso falon yayin da take faɗin, "Wai hayaniyan me nake ji ne haka?" "Momi, yaran nan sun hana ni karatu, sai wasanni suke. Ku shirya ku fita, a jira malamin Islamiyya kamin ya zo." Buɗe baki Nadiya ta tana makala kafaɗa a shagwaɓe ta ce, "Ya Muhammad, 2:30 ne fa, sai 4 yake zuwa. Wa za mu fita mu gani a ranar nan?"
Taɓa baki yayi yana mata kallon sama da ƙasa. "Dama a rana kuke karatu?" Sallama Yazid ne ya sa shi juya yana faɗin, "Welcome, Dad." Ni kan bin Yazid ne da kallo, har yanzu yana nan ɗan gayen nan, ba ka ce shi ke da wannan yaran ba. Haiba kamala sun bayyana masa, ga natsuwa da dattako a fuska. Dafa kafaɗar Muhammad yana furta, "My boy." Sai kuma ya kalli inda Hannu take tsaye. Kafe ta da idanu yana murmushi tare da, "A'a my love, ina office ina tunanin ki na dawo. Ki haɗa min kofi na rana." Yi magana yana mata signa da ido, inda cikin sauri ta furta, "Muhammad, mu je ku yi karatu." A zuciya tana cewa, wai shi yaushe zai daina wannan abun ne? Mun fa girma yanzu. "No Muhammad, ta sa su ku je sama, zan kwanta, please, kar su fito, su yi karatu." "Okay Dad," yaron ya furta yana cewa, "Ku zo mu wuce." Tafiya suke, ta ɗago tana duban shi tare da, "Haba, mun fa girma yanzu, amma kai kullum wannan abu. To yanzu me kake nufi da rana tsaka wai?" Murmushi yana kwaikwayon muryarta tare da ce, "A'a, baki tsufa ba, ni fa har yanzu a yarinya nake kallon ki, ƙarama ma wannan mai zuwa min gurin mota." Dariya ta saka tana ce, "Okay, to shikenan, ai na gode, amma dai ka yi haƙuri, kaga da yara, ka bari sai zuwa dare." "A'a, ni ba zan iya wannan haƙurin ba, ai na yi musu dabara sun tafi sama, please zo ki bani," ya furta yana shafa Hajiya babban shi, inda cikin sauri ta juya tana rufan bedroom, don idan ta tsaya a falo ma zai iya fara tattaɓa ta, ba kunyarsa ba ne. "Ina son ki Hanna," ya furta tare da biyo bayanta yana kama ƙugunta, inda ta saki murmushi tana cewa, "Love you too. Kin san kina da daɗi," ya furta yana jan rigarta tare da kai hannu yana taɓa breast ɗinta wanda suke a tsaitsaye kamar bata shayar da yara haka ba. Tana na yar dama-dama, ga shape da ta ƙara, duk inda ta juya sai ka san mace ta tsaya. "Zo ki da sauri please," yana magana tare da janyo ta jikinsa yana shafa ta kamar ƙaramar teddy. Kissing ɗin fuskar ta yana cewa, "Mai kyau na." Daga nan wasa ya sauya. Blanket ya ja musu ya rufa musu, ya ci gaba da sarrafa albarkatun jikinta, inda ta zage ta cire kunya tana ƙoƙarin faranta ran Habibi. Sosai take sarrafa Hajiya babban shi cikin ƙwarewa, inda nan take ya fara jan numfashi sama yana shafa gadon bayanta. Ni dai ganin haka yasa na ɗanyi nesa da su, inda nake musu fatan alheri tare da zaman lafiya mai ɗaurewa.
Alhamdulillahi, nan muka ga ƙarshen wannan littafin mai suna Matar Hariji. Abubuwan da yake ciki na ƙaruwa, Allah ya sa mu ƙaru da shi, wanda yake ba na ƙaruwa ba, Allah ya sa mu kau da shi daga cikin zuciyarmu. Na gode muku, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon littafin namu. Maman Shigo da ce taku a koda yaushe.